Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu da ɗumi-ɗuminsa na cewa an karrama ƙaramin yaron da ya harbo jirgin leƙen asirin ƙasar Faransa. Idan dai har ba za ku manta ba, a ranar 20 ga watan Nuwamba na shekarar 2021 ne wani ƙaramin yaro mai shekaru 14 ya yi nasarar harbo jirgin leƙen asirin ƙasar Faransa mai lamba TF067, wanda yake ɗauke da maɗaukan hotuna a yayin wata zanga-zanga na hana sojin Faransa wucewa zuwa jamhuriyar Nijar a ƙauyen Kaya da ke kudancin ƙasar. Kafar yaɗa labari ta Nijar Hausa 24 ta wallafa hotunan yaron mai suna Morion Kaba yayin da mutane ke ɗauke da shi suna masa jinjina, yana ɗaga hannu sama da robar harbin da ya yi amfani da ita. Yaron da ya harbo jirgin leƙen asiri na ƙasar Faransa yayin zanga-zanga a garin Kaya na ƙasar Burkina Faso, gwamnatin ƙasar ta ɗauki nauyin karatunsa a makarantar horon sojan ƙasar. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku, shin wannan yaro ya cancanci wannan yabo da kuma wannan ɗaukar nauyi da ƙasarsu ta yi masa, ko kuma bai cancanci hakan ba? Sannan muna so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan boran da ƙasashe rainon Faransa ke ƙoƙarin yi wa ƙasar Faransa. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya haɗa kawunanmu, ya ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.